Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya amfanar da mu abubuwan da muke yi, ya shiryar da mu. Allah muna roƙo, wanda muke ɓata musu ba da sanin mu ba, Allah ka ba su haƙuri ka yafe mana gaba ɗaya. Wanda suke ɓata mana ba tare da nufi ba da wanda suke ɓata mana da nufi da sani, Allah ka yafe mana, ka gafarta musu, ka gafarta mana gabaki ɗaya. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya haɗa kawunan al'ummar musulmi da inda suke. Matsala ta haƙori, kullum ina gaya muku, da yake mutanen sukan ƙaru, tambayoyi na ƙaruwa, sannan bincike shi kanshi akan maganin yana ƙaruwa. To shi yasa duk lokacin da aka samu sabon wani haɗi ko wani magani da ya shafi wata cuta, ko da mun ba da wannan maganin so 10, za mu ƙara badawa domin ba a san inda za a dace ba. Matsala ta haƙori dai, ciwon haƙori ne ko girgidi yake ko ya yi kogo ko yana fitar da tsutsa ko haƙorin ya riɓe yana wari ko yana kuɗa har cikin kai. To in dai wannan ne, ga wasu abubuwa guda biyu da za ku riƙa haɗa kuna amfani da shi, sai a nemi taimakon Allah da dacewa. Na farko, sassaƙen ararraɓi, icen ararraɓi, ana ce masa ararraɓi, ana ce masa hannu. Wannan sassaƙen za a samu a sassaƙo shi, sai a busar da shi ya bushe, sai a daka shi ya zama gari. Idan aka daka shi ya zama gari, za a riƙa ɗibar cokali ɗaya, cokali ɗaya babba, sai a zuba a tukunya, sai a zuba ruwa lita 1, sai a dafa wannan ruwan. Wajen dafawan akwai alif, alif ban san sunan shi ba, ni dai haka na san shi, wanda ake ɓalla a sa a ruwa lokacin muna karkara, muna ƙauye, kaga ruwan ya yi tas da tiya koma ƙasa. Wannan alif, kuna zuwa wajen 'yan koli masu sai da kanwa, kanumfari, kwalli, waye, ku ce a baku alif, fari ne za ku gan shi. Zan sa hoton shi insha Allah. To shi za a ɗan ɓalla kaɗan sai a jefa da shi, za a tafasa, a tafasa ya tafasu sosai. In an sauke sai a tace, sai a bar shi da ɗumi da ɗan zafi. Duk mai ciwon haƙori, ko shi kaɗai ne ko suna da yawa, sai a zo a riƙa ɗiban wannan ruwa ana gumtsawa, za a bar shi a bakin ana kuskura har sai ya huce, sai a riƙa zubarwa, ba sha ake ba. Haka za a yi ta gumtsa wannan ruwan sai ya ƙare. Haka mutum zai ta maimaitawa, ya ta maimaitawa har tsawon lokacin da ya ji wannan ciwon ya bar shi in Allah yarda. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya warkar da marasa lafiyar mu, ya ba mu lafiya, ya zauna da mu lafiya, ya haɗa mu da alkhairi, ya kare mu daga sharri. Allah muke roƙo ya saka mu kowa da alkhairi, ya mu kowa albarka duk inda kuke a duniya. Muna muku fata alkhairi, muna ganin saƙonni na gaisuwa da sauransu. A riƙa haƙuri, a riƙa haƙuri, a riƙa haƙuri da mu, a riƙa haƙuri da mu, abubuwan sai a hankali. Muna muku fata alkhairi. Masu.